Dalilin da ya sa mace za ta daina kiranka, za ta daina amsa duk wani text naka da komai haka kawai while kuna zaman lafiya da ita. To dalilin bai wuce guda biyu zuwa uku ba ne. Idan ka ga mace kuna zaman lafiya da ita ko kuma farkon soyayya ta daina ɗaukan wayanka, ka yi text ba ta reply, ta daina komai. Na farko, kamar yadda na gaya muku cewa especially idan kana neman yarinya 'yar shekara 16, 17, 18, 19, 20, za ka sha wahala daga beginning of relationship saboda suna da abandon mindset, suna da tunanin cewa maza da yawa suna musu text a WhatsApp, suna tura musu saƙonni a WhatsApp, a Facebook ana binta ana tambayan number wayanta. Idan ta je Islamiyya ana binta ana karɓan number wayanta. In ta je gidan biki ana karɓan number wayanta. A sati tana da mutane 20 sun karɓi number wayanta. A cikin 20 nan ta tantance zuwa biyar wanda suke tura mata data, wanda suke tura mata kati. So a taƙaice dai mutane da yawa suna damunta. So a nan tana so ta ware ta gane cewa a ciki waye ya fi a cikin mazan da suke kiranta nan. So lokacin za ta gwada ka, lokacin da ka zo ta daina ɗaukan wayanka, ta daina kiranka, tana so ta gaya maka cewa na farko za ka sha wahala a soyayya na, tunda ka ce kana so na za ka sha wahala. Ni ana bi na, ana so na, ni budurwa ne, you understand? Ita kuma 'yar shekara 28, 29, 30, 31, you understand? A lokacin maza sun daina ɗaukan ta serious. Saboda me? Tana da wani scarcity mindset. Me yasa take da scarcity mindset shine lokacin maza za su fara doubting ɗinta, ta kai shekara 28, 29, 30 ba ta yi aure ba. Me dalilin da ya sa ba ta yi aure ba? Ƙannenta sun yi aure, ita ba ta yi aure ba. Me dalili? Maza za su fara doubting. To daga nan ita kuma maza saboda shekarunta maza basa zuwa mata. Kaɗan maza ƙalilan ne suke zuwa mata. To wannan tana so duk wanda ya zo tana so ta yi grabbing ɗin shi saboda a yi maganar aure. To shi kuma in ya zo gaba ɗaya ya ga sai in ya zo ya ga ya samu abu mai sauƙi, ya ga cewa ba ta bashi challenge, sai ya ware. Wannan ma in ya zo ya ware, ya zama na cewa maza basa bin irin wannan masu yawan shekaru a batun wurin aure, maganar aure. Amma zai yi soyayya da ita amma an zo maganar aure sai ya ware. So mace, namiji yana son 'yar shekara ƙarama saboda me? Na sha gaya muku cewa duk lokacin da ka zo maganar aure ka je gun yarinya shekara 16, 17, 18, 19, amma za ka sha yaranta. Za ta yi maka raini, za ta maka yaranta, za ta maka shirme, amma idan ka aure ta za ka yi saurin molding ɗin halinta, behavior ɗinta yanda kake so. Dama halin 'yar shekara 18, 19 daban yake da 'yar shekara 30 saboda wannan za ta maka yaranta, wancan kuma za ta nuna maka maturity, za ta nuna maka girma. Amma kuma shekarunta kowa yana gudu shekarunta yayi yawa. You understand? Akwai abun da in ka aure ta ba za ta iya canjawa ba wannan mai shekaru da yawa. Ita kuma mai shekaru kaɗan nan in ka aure ta za ka yi saurin canja ta saboda tana fresh ne. Misali kamar a kasuwa ne ka je siyan kayan miya, wannan a ce maka na jiya ne, wannan kuma yau yau aka kawo sabo. Wanne za ka ɗauka? Za ka ɗauki sabo mana. Na jiya kuma za ka ce a'a kai wannan ya tsufa ai. To haka ne ma in an zo batun relationship. So ya kamata ka gani. Daga nan za ka sha wahala, za ta daina ɗaukan wayanka. Me ya kamata ka yi? To a nan ne lokacin za ka ga maza suna kuskure. Za ka ga yana ta kiranta, zai mata text, yana samun ƙawarta. Me ne mata? Ba abun da ka yi mata. Tana gwada ka ne. Na farko zai iya yiwuwa akwai tana serious relationship, wani yana son ta a kusa aure za ta yi ba ta ɗauki wayanka ba ko kuma ba ta son ka ko kuma tana gwada ka ne ta gane cewa shin ka damu da ita, kana son ta, you understand? So me ya kamata ka yi? Idan kana ta kiranta, kana yawan kiranta, darajanka, mutuncinka, soyayyanka yana raguwa. Akwai lokacin da zai zo ya ƙare, ba za ta ƙara ganinka da mutunci ba. Me ya kamata ka yi? Za ka daina kiranta ne. Za ka yi using wani method a takardana na, ina da takardana na rubuta shi. Pull and push. Pull shine za ka daina kiranta, chatting komai ko da zai kai sati ɗaya, sati biyu sai ran da ta kira ka. Push kuma lokacin da ta kira ka sai kai ma ka yi making ɗin kiran da ta maka, kai ma ka yi making call ɗin. Duka akwai shi a takardana. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona in sha Allah.